Turƙashi, an kama shugaban makaranta da neman ɗalibarsa mata aure a Kano.
A rowa wata tafi wata.
'Yan sanda sun gurfanar da wani mutumi mai suna Mas'ud Abdullahi, mataimakin shugaban kwalejin kimiyyar kiwon lafiya ta jihar Kano da ke garin Bebeji, akan tuhumarsa da neman wata ɗalibarsa da zina, wanda kuma matar aure ce.
Wata.
Rahotannin kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN ta bayyana cewa a ranar Talata 3 ga watan Satumba aka yi zaman farko na shari'a a gaban kotun majistiri da ke garin Kano, inda 'yan sanda suke tuhumar Abdullahi da aikata laifuka biyu, wuce iyaka da kuma neman mata aure. Wani ɗan sanda mai shigar da ƙara mai suna ASP Yusuf Sale ya bayyana wa kotu cewa a ranar 19 ga watan Agusta ne Nafisa na iya, wanda take zama a unguwar Hausawa, ta shigar da ƙarar Abdullahi zuwa ofishin 'yan sandan Metro. A cikin wasiƙar koke da Nafisa ta aika ma 'yan sandan, ta shaida musu cewa Abdullahi ya faɗo cikin gidanta a unguwar Hausawa da nufin neman ta da zina, kamar yadda majiyar Sharp Reporters rawaito ɗan sanda Sale ya bayyana wa kotu. Bugu da ƙari, ɗan sandan ya ci gaba da zayyana wa kotu cewa a cikin watan Agusta Abdullahi ya taɓa aika wa Nafisa saƙon karta kwana ta WhatsApp irin na soyayya tare da buƙatar ta bashi kanta don ya yi zina da ita, inda ya yi alƙawarin ba ta ƙarin maki don ta haye jarabawarta. Daga ƙarshe ɗan sandan ya ƙarƙare da cewa laifukan biyu sun saɓawa sashi na 348 da sashi na 389 na kundin hukunta manyan laifuka na jihar Kano. Sai dai da aka karanta wa Abdullahi tuhume-tuhumensa, sai ya mursisi ya musanta aikata ɗaya daga cikinsu. Ganin haka ta sa alkalin kotun mai shari'a Aminu Fage ya ba da belin wanda ake kara akan kuɗi naira miliyan 1 tare da mutane amintattu guda biyu da za su tsaya masa akan naira miliyan 1 kowannensu, sannan ya ɗage ƙarar zuwa ranar 30 ga watan Satumba.
Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Kwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen.